Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ni naku Umar S. Calypso. Yau ɗin ma mun ƙara zagowa akan abu uku zuwa biyar da ke tafin hannun client ɗina. So wannan wani bawan Allah ne, za mu duba dama da hagun shi mu ga wasu abubuwa ne suka dace a tattare da shi da ya kamata mu yi magana. Za ku same ni a 07016330007. Ita ce lambar da za ku same ni kai tsaye, ko kira ko WhatsApp ko imo. So wannan mu fara da lifeline ɗin shi. Lifeline ɗin shi daga nan ƙasa ya ɗan rabe, sai daga nan shi ma still ya rabe, daga nan ya rabe. To wannan na farkon nan rarrabe wanda ya a wannan guri yana nuna cewa zai kasance mutumin da a baya ya sha fama da rayuwa, ƙalubale, matsaloli da damuwoyi haka, da kuma ma alama na rashin lafiya. So in fact in kana da wannan a hannunka ka gani, za ka san cewa eh, da a baya ka sha fama da irin wannan. So inda ya rabe ɗin nan kuma daga nan ƙasa ya nuna cewa rabewar canjin rayuwa ne zuwa sauyin rayuwa zuwa wani waje ko wani guri dai haka inda dama da can bai yi tunanin zuwa ba, ko rayuwa a wani gulɓi ko wani yanki inda dama da can bai yi tunanin rayuwa irin wa'innan yankunan ko gulɓunan ba. Abin da wannan yake nuni kenan, yake representing. Sai mu motsa na gaba, shine wannan alaman da ya yi a times ɗin nan, wanda alaman times ne wanda in ta fito a Venus tana gurin muna kiranta da Venus. To fitowanta a wannan guri yana nuna cewa zai kasance mutumin da yana da daɗin zama, mutane za su amfana zama da shi, za a ji daɗin zama da shi. Irin mutumin nan ne da ya kasance yana da irin iya zama da mutane. So sai kuma ga X da take nan gurin tsakiyar nan, wanda mafi yawan mutane sukan kasance suna da irinta. Wannan muna kiranta da Mastery X. Mutum mai irin wannan yana kasancewa mutum mai son cimma nasara da cimma galaba haka a rayuwa. Duk abin da ya sa a gaba yana so ya ga cewa ya ci nasara a kan shi, ya samu abin da yake so. So bayan haka kuma still mutum ne zai kasance yana iya ganin abin da ya mafarki ya bayyana da shi a reality. Idan hakan kake, you can write comment a comment section cewa eh, hakan ne, in kuma ba hakan ba ne ba, za ka ji cewa yadda yake da kai. So wannan kaɗan daga cikin abubuwan da take magana a kai kenan. Bayan haka kuma takan nuna cewa zai samu arziki. Still ita ma tana ɗaya daga cikin alamomin da akan kalle su a matsayin alama na arziki. Mun gama da hagu. So sai mu shigo babin dama. Daman da hagun da bambanci. Duk wanda ya ga hagun ya ga daman zai san cewa akwai bambanci. But amma me, akwai inda akwai wani abu da za a kalla, shi ne muka kalli fitowar wannan zanen da ya haka, lifeline ɗin shi kenan. Bayan lifeline ɗin shi ya taho ya ɗan rabe ya yi haka, nan kuma sai ya ɗan yi haka kamar wani abu dai haka, ya ɗan buɗe haka. So wannan buɗen ba za mu kira shi a matsayin fish ba. Ina ɗaliban karatun hannu suke? Me za a kira wannan? Ku rubuta abin da za a kira shi a comment section. Amma kuma wannan rabewan da kuka yi hakan na nuni da cewa zai kasance wanda dai kamar da na faɗa zai kasance mai sauya guraren rayuwa. To a irin wannan sai ga wasu zanuka da za su iya zamto very complicated. Da wannan zanen, da wannan zanen, da wannan zanen, wanne ne brain line, wanne ne a heartline ɗin shi? So a wa'innan guda ukun, duk da brain line mun sani gashi nan, kawai a cire brain line. To a nan wanne ne heartline? Shi ma kawai a rubuta a comment section, ba za mu ce komai a kai ba. To sai mu yi wani magana a nan, shine inda na yi cycle ɗin nan. In dai ka kasance mutumin da in ya haɗa hannun shi akwai wannan alamun ƙofofin, to wannan na nuna cewa kasance mutum mai kyauta wanda abu hannun shi bai tsole mai ido. Ta wani babin ma akan iya cewa kai wane kamar rariyan hannu gare shi. To in fact wannan shine abin da yake representing. Kuma shi ma ɗin kusan a nan za mu tsaya da nashi karatun. Yawan liking, sharing ya sa mu ci gaba. Rashin yin haka ya sa ku ji mu tsit mun daina. To ni naku da Umar S. Calypso, na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.